Ɗan TikTok ɗin nan, wato Bilal Billa, ya fito tare da baiwa al'umma haƙuri da kuma baiwa jami'an rundunar 'yan sandan Najeriya haƙuri. Da ya bayyana cewar abubuwan da ya faɗa da kalamansa akan rundunar 'yan sandan Najeriya lalle ya yi matuƙar kuskure, kuma ya janye kalamansa, don haka a yafe shi tun daga IG na ƙasa. Bilal Billa, wanda ɗan TikTok ne kuma content creator comedian, ya fito ta cikin wannan faifan bidiyon da aka hanga a yammacin jiya Litinin 28 ga watan 10 na shekarar 2024, yana ba da haƙuri ga ɗaukacin 'yan sandan Najeriya da kuma mamallakin makarantar nan, wato Maryam Abacha American University, kan kalaman da ya faɗa da bayyana cewar scholarship ɗin da aka bashi fake ne. Wanda ya bayyana cewar su ya haƙuri baki ɗayansu, tun daga kan staff har zuwa mamallakin wannan makaranta.
Sani sunana Bilal Billa. So na san kwanakin da suka wuce, ko in ce satin nan da ya wuce, kusan kowa ya gani, in ma dai mutum bai gani ba, na san zai dan iya wuce abin akan abin da muka yi wa 'yan sanda da ni da abokanai na a cikin plaza da suka zo arresting namu. So wannan abin da muka yi gaskiya laifi ne sosai, ba ƙarami ba, kuma ina neman afuwa da duk wanda ya ga bidiyon nan bai ji daɗi ba. Da Allah a yi haƙuri a yafe mana wannan abin da ya mistake ne an yi, ba ƙarami ba. Dan Allah duk wanda ya gani, na san mutane da yawa sun gani ba su ji daɗi ba, to da Allah a yi haƙuri, kuma irin wannan Allah da ba za ta ƙara faruwa ba. Sannan na biyu, ina neman afuwa da alfarma da gafara a gurin duk wani ɗalibi da ke cikin MAAUN American University kenan, da lecturer, da ma shi kanshi gaba ɗaya professor kenan Abubakar Gwarzo, akan wannan maganar da na fito na faɗa na an bani scholarship na ce fake ne. To ƙarya ne, scholarship ba fake bane, scholarship ne na gaske da kanshi ya bayar, ba wani ya turo ya bayar ba. Na fito na yi magana na ce fake ne, ƙarya ne, wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Saboda haka da Allah duk wanda ya ga dai abin, na san kusan zan ce mutane sun gaggani, da Allah a yi haƙuri a kuma ba professor again haƙuri, ko da ta wanda suke da dan alaƙa da shi akan abin. An san an yi mistake, kowa ya san an yi mistake. To da Allah ina mai bada haƙuri, kuma Allah ya da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Bayan nan ina bawa, zan ce kusan gaba ɗaya 'yan sandan Najeriya da gwamnati ma gaba ɗaya haƙuri akan cin mutunci da muka yi ga 'yan sanda kenan, tun daga kan IG da kuma CP da sauran 'yan sanda ga baki ɗaya, gama wanda ya ga abin da wanda bai gani ba, da kuma waɗanda suka ga bidiyon ma wanda ba police bane, na san ba su ji daɗi ba. To da Allah ku yi haƙuri, kuma Allah yadda irin haka ba za ta ƙara faruwa ba. Nagode.
Kamar yadda kuka ji da bakinsa, kuma wannan ya biyo bayan turka-turkar da ta balle a tsakaninsu da waccan makaranta ta American University da ta yi masa kyautar scholarship a watannin baya da ya gabata. Wannan idan za ku iya tunawa, a makon da muka yi bankwana da shi ne aka hangi Bilal Billa ya fito yana bayyana cewar wannan scholarship ɗin da aka bashi ba ingantacce bane, kuma ba ma ya so, in dai Maryam Abacha University ce, baya so, ya haƙura. Wanda a hannu guda shi ma mamba a wannan makaranta da aka fi sani da Tubulas ya fito tare da bayyana cewar sun yi magana da Bilal Billa. Wanda Bilal ya bayyana cewar bai da takaddun makaranta ne, daga bisani kuma ya lalubo takaddunsa har aka samu wannan saɓani a tsakaninsu. Hakan ta sanya ya fito ya waɗancan kalamai, har ta kai ga an yi zargin an tura jami'an tsaro su je su cafke shi har shagonsa. Daga bisani kuma ya fito ya wasu kalamai na bayyana ƙasƙanci da rashin daraja akan jami'an tsaro na 'yan sanda. Inda yanzu haka kuma ya fito ya bada wannan haƙuri daga 'yan sandan har zuwa waccan makaranta ta American University. Da hakan yake nuni da an warware, an kuma samu maslaha tsakani. Sunana Fahad Kabir Mai Data.